Da sauƙi da tausayi, amma mu nisanci zunubi da gangan don muna fatan za a yafe mana. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu tashi a darasi na 10 insha Allah a watan Ramadan, hijira shekara ta 1443 insha Allah. Aran ma ina za mu tashi? To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل، ورسولا
Ai a shekara ce 47. Ai yanzu da takwas ba a gama ba.
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل، ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم، أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم، وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم.
Jazakumullahu khairan. Qalat, tace rabbi ya mahalicci na, anna yakunu li waladun, ta yaya za a yi na samu ɗa, in ji na Maryam mamar Isa alaihi salam, ta yaya za a yi na samu ɗa, walam yamsasni bashar, bayan babu wani mutum da ya zo ya taɓa jikina, babu wani namiji da ya mu'amalar aure da ita, ta yaya za a yi ta haihu? Kale ya ce kazalika Allah ya fa'alu ma ya sha, kamar haka Allah ya khluqu ma ya sha, yake halitta abin da yake so. Idza qada amran, idan ya so hukunta wani abu, fa inna ma abun sani kadai me yake fada, ya qulu lahu, sai ya ce abun kun kasance, fa yakunu, kawai sai abun cikin ikon Allah ya ci gaba da kasancewa. Mafhum? Tayyib. Mun yi bayani mai tsawo akan yadda Nana Maryam ta samu haihuwa na Annabi Isa alaihi salam, cewa ba ta da miji, Allah ta'ala ya kaddara ta haifa. Mun tsaya jiya akan daidai kan wace jumla? Mun yi kwanan jeji, mun tsaya kala kazalika Allahu ya khluqu ma yasha, a nan za mu tashi. A lokacin da Allah ya turo mala'ika ya bata bushara, jiya mun yi karatu, mun ɗauko suratu Maryam daga farko tun daga aya ta 27 zuwa ga 20 33 ba. Fa'atat bihi qaumaha tahmilu qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya Ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya, har zuwa aya 33. Daga baya muka dawo muka yi magana akan aya ta 16 har zuwa kan aya ta 26. 16 daga wadhkur fil kitabi Maryama idin tabazat min ahliha makanan sharqiyya har zuwa wakuli washrabi wa qarri aina. A waɗannan ayoyi mun yi bayanin cewa Nana Maryamu ta samu haihuwan Isa alayhi salam ba tare da wata mu'amala ta namiji ba. Kawai mala'ika Allah ta'ala ya turo ya kuma yi huri, daga nan Allah ta'ala ya kaddara ta samu juna biyu. Wannan halittar da Allah ya sai ce kazalikin lahu ya khluqu ma yasha, kamar haka ake gaya miki Allah yake halitta abin da yake so. Bisa ga ɗabi'a da muka sani ta halitta a karatu na zamani ko abin da al'ada ta sani ko kuma abin da ƙur'ani ya mana bayani ake halitta matakai ne kamar guda huɗu. Matakin farko shine ruwan halitta, na biyu ya dunkule zuwa ga jini, na uku ya koma mai tsoka, sannan na huɗu ya zama mai ya zama a hura masa rai a sa kashi. Alama ba mun misali a ƙur'ani.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Wannan cikin Suratul Mu'minuna aya ta 12 da 13 da 14, Allah ya ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Magana sai Qur'ani. Allah ya mana bayanin tun daga halittar babanmu Adam daga tabo sai zo kanmu cewa sun maja'alnahu nutfatan fi qararin makin, sai aka sanya wannan ƙwayan halitta din a cikin me wani wuri matabbata, shine halittar da ke jikin uwar da za ta haihu. Shi yasa masana harka na embryology da reproduction sukan ce idan za a ɗauki ƙwayan halittar namiji da mace, akwai time da ake tsammanin za a iya samun juna biyu. Shine na farko ga miji da matar da ke mu'amala a aure kowace rana, sukan ce every day ko kuma every other day. Wannan akwai higher probability na samun juna biyu tsakanin su cikin taimakon Allah. Na biyu daga cika ce ko kuma lokacin da mace take mai ovulation period ɗinta. Mafiya yawan mata yakan zo musu daga da suka ga al'adarsu ta ƙarshe kwana 12 har zuwa kwana 14 yakan zama wannan period ne na ovulation nasu. Waɗanda akwai wanda kuma suke da shorter cycle, kwana 5 ne zuwa 6 daga last al'adar da suka yi, 5 zuwa 6. Ya ta'allaka da yayi cycle ɗin mace yake. Wata takan zama 28 days ne cycle, wata yakan kai 35 days ne cycle nata. Amma ovulation yakan faru wasu wajen 12 days after ranar da aka ga al'ada ta ƙarshe har zuwa kwana 14, wasu kuma zai tsaya 5 ko 6, shorter cycle. Usually bayan halittar jikin namiji idan ya shiga jikin iyali yakan yi kwana 5 bai mutu ba. Kwana 5 ɗin nan da bai mutu ba, idan ya ci karo da ƙwayar halitta nata a wannan mai period na ovulation ɗin, akwai tsammanin ciki na samuwa. Shine thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Ita kuma tana ovary nata yana producing ovaries, wato eggs ɗinta kenan. Idan eggs ɗin suka fito nata, sukan iya kaman awa 12 ba su lalace ba, wani lokaci har zuwa awa 24 ba su lalace ba. To idan suka zo fallopian tube, sai.
Suka haɗu, to a nan fertilization yake faruwa. Ina fata ana ganewa. A nan yake faruwa. To shine Qur'ani ya ce thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Daga nan idan Allah ya kaddara fertilization ya faru, thumma ja'alna nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahama thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Shine fi qararin makin, sai zuwa ga halittar. Kwayan halittar namiji yakan yi kwana 5 amma bai mutu ba, matuƙar an samu sanadin fertilization zai iya faruwa. To da haka yana iya aukuwa bayan mu'amalan aure da wasu kwanaki ma kenan. So usually kwana 5 yake. So shi yasa Allah ta'ala ce kazalika Allahu yakhluqu ma yasha. Kaga a nan shine halittar da Allah yake na mafiya yawan mutanen duniya. In kaga dama ka ce kashi 99.9 cikin 100 ko sama da haka ta wannan aka yi. Amma sai Allah ya yi wasu halittu, wannan kuma sai a zo gudan jini zuwa tsoka a sa kashi, kamar yadda hadisin Ibn Mas'ud ya kawo, kamar yadda hadisin Abdullahi ibn Mas'ud ya kawo radiyallahu anhu, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudgha, yana cikin arba'una hadith, hadisi na huɗu. To kaga wannan shine abin da muka sani. To amma Allah ta'ala, tun da shi Allah Allah ne, Allah din Allah ne. So saboda haka ka san wani lokaci yabon Allah. Ina tuna wani yabon Allah ta'ala da marigayi Mamman Shata ya yi. A cikin jumlolin ka iya samun kuskure a ciki a shari'a, amma dai mafiya yawa ya yi ƙoƙari a wajen yabawa. Ya ce, ya Allah don Rasulallahi, don albarkan manzan Allah, kuma Allah don Allah Allah. Ka ji maganar? Ya Allah don Rasulallahi, don albarkan manzan Allah, kuma Allah don Allah Allah, kuma Allah don Allah Allah. Kaga a Hausa yayi, amma a wurin malaman balaga wannan na da suna. Me sunansa? Shine jinas. In ka ɗauki kowace kalma ya faɗa, ma'ananta a wuraren ba ɗaya ba ne. Sai ka yi aiki da kalma ɗaya, amma a wuri kaza ma'ananta daban, a wuri kaza ma'ananta daban. Allah ya ji kansa, wani ilimi ba sun yayi jinasin ba. So wannan shine yadda Allah yake halitta, amma akwai wanda Allah yakan keɓance sai yayi wani abu da ya saba sanin mutane. Akwai halittu guda uku wanda ya shiga cikin kazalika Allahu ya khluqu ma yasha. Na farko shine halittar babanmu Annabi Adam. Ba ɗauki ƙwayan halittar namiji ba, ba a ɗauki na mace ba. Allah ta'ala ya halicce shi. A rama babu misali a Qur'ani.
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
Gwani na bana ba. Cikin Suratu Sad aya ta 71 da 72 da 73 da 74 da 75 na tsotse da shi, sai ya kara da 76. Muhallin shahid shine halittar babanmu Annabi Adam ya saba duk bayanin nan da muka yi na halittar kwayan halittar namiji da mace da kaza da kaza, ya saba wannan.
Mafu kaga a wancan ne ake maganar fertilization, za a ɗauki ƙwayan halitta na namiji da kuma X na mace, mature X. A yanzu na Annabi Adam an yi wannan? Ya shiga cikin kazalikin lahu ya khluqu ma yasha. Duk abu da kuka sani, Allah zai iya koma bayan wannan, saboda shi Allah Allah ne. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين. Tina lokacin da Allah ya ce wa mala'iku, zan halicci wani mutum daga tabo. Kaga babu ruwan halittar mace ba namiji daga tabo. Da Allah ta'ala ya halicce shi, mala'iku da gaggame suka yi, sai suka masa sujada da Allah ya umarce su. Illa Iblis aba wastakbara, ko illa Iblis istakbara. Iblis ne kadai ya ƙi yin sujada. Muhallu shahid, aya ta 75: qala ya Iblis ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Kaga shi Annabi Adam, sai Allah bai ce aka halicce shi da ƙwayan halitta kamar Suratul Mu'minun ba, sai ce da na halitta bi yadayya, da hannuna. Da me? Da tabo kai tsaye. Shi ya shiga cikin kazalikin lahu ya khluqu ma yasha. Kaga wannan ya saba yadda aka halicce ka da yadda aka halicce ni, don Allah yana aikata abin da yake so. So da an halicci Annabi Adam babu uwa, babu uba, babu ƙwayan halittar mace, babu ƙwayan halittar namiji. Shi kuma a jikinsa sai aka halicci matarsa. Kana iya cewa a Hausance tana da uban da aka halitta a jiki, amma ba ta da uwa. Ƙaran ma ba mu misali.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
Wannan ayar farko a Suratul Nisa, muhallu shahid, Allah ta'ala me ya ce? Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Aka halice ku daga rai ɗaya. Wannan rai ba ɗaya shine Annabi Adam. Sai ce wa khalaqa minha zawjaha. Daga jikin Annabi Adam aka yi Hawwa. Kaga ita ba ta ba da uwa ne. Shi Annabi Adam an halicce shi ba namiji ba mace. Ita an halicce ta daga jikin namiji, babu mahaifa ta mace, babu uwa, babu mahaifa, babu X, mature X na mace da ake halitta, ba duka waɗannan babu. Babu wani zangon cewa 40 yawman nutfa thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, ko kuma wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahama. A cikin Mu'minun 12, 13, 14, kaga duk wannan babu. Yasa ya ce kazalika Allah yakhluqu ma yasha. Duk yadda ka san Allah ya bayanin ake wani abu, Allah yana da ikon yi wani abu kuma sabanin abin da ku kuka sani. Shi yasa akwai ababe da dama da Allah ya yi a yanzu, ko da likitoci sai ga tunaninsu ya gajiya wajen bayanin yaya abun yake faruwa. Daga ciki abu mai sauƙi shine mafarki. In ka duba rubutu da ake akan mafarki a likitanci, sai dai baka tausayi. Sai ka duba Qur'ani da hadisai ka sallama abun zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu muna kafin sai wani ya zauna a nan, sai ya kwanta yi bacci a karatu, sai mafarkin gashi a jeji zaki na binsa, kuma iya ta haki. Idan ya farka ya gaya mana, za mu gane tashi, kuma ina wajen tare da mu, kuma shi fa bacci yayi, amma ya je jejin da ba mu je ba, ya ga zakin da ba mu gani ba. Wani yana kwance a nan, sai mafarkin wai ya shiga banki ya kwana a bankin, wai ba shi ko an ce daga abin da yake so. Ɗan Najeriya ba. Wai yana kwancin sai ga yana haka da hannunsa, yana mafarki yana haka, yana tattarawa ne. Ɗan Najeriya wai yana tattarawa ne, kuma in ya farka sai ga haka. In kace wai yana tsakin kace me zai ce babu. A akwai, wallahi mafarki ne, wai an ce da abin da nake so a ina, a wani wuri ne can. A sai kai bayani, wallahi wai a banki. Idan ya faɗa za ka kare tashi.
Yana daga cikin ababen da ya gagari hatta likitanci gamsasshen bayani, amma Allah ya halitta kuma ya kira wannan ɗin wani ɓangare ne ma na annabta. Idan ya zama mai mafarki na gaskiya, kuma kana mafarkin abu cikin taimako Allah baki sai ya faru yadda kai mafarkin. Akwai wanda Allah yake masu baiwa da mafarki su faɗa ko sai ga ya faru haka. So akwai ababe da Allah ya halitta wanda bayanin su gagara ba daune ga ɗan adam. Wannan ɗaya ne daga cikin misalai da dama. Haka idan muka duba Annabi Isa kuma aka halicce shi da uwa babu mai babu ba. Wannan ƙwayar halitta na namiji da ke zuwa ya yi fertilization din, ya tafi fallopian tube ya zauna yana jiran X zo a ci karon batta, wannan ɗin duka babu shi. Kuma haka aka halicci wa Annabi Isa. Gashi mun yi bayani, ga mama babu uba, shine kazalika Allahu ya khluqu ma yasha, kazalika Allahu ya khluqu ma yasha. Kamar haka al'amarin yake gare ki, Allah yana halitta abin da yake so. Shi yasa ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqina, aya ta 14 ƙarshen ta mu'minu. Wato Allah yana yaba kansa. Allah ta'ala yana faɗan wasu kalmomi, kai ka san yabo ya kai iyaka. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ai kai ka san an yabo. Yace faqadarna fa ni'mal ha ba, ai kai ka san an yi magana a wurin. Ko ba ka jin Hausa, wasu kalmomin in kaji za su taɓa girjin ka kace kai magana ta haɗu. To Allah Allah ne. Idza qada amran, idan Allah ya so hukunta wani al'amari, fa inna ma abun sani kadai shine adatul hasr. Me yake faɗa? Ya kulu, sai ce kun kasance, fa yakun, sai ya kasance. Kamar haka aka halicci Annabi Isa. Inna masala Isa inda Allahi kamathali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Cikin surat Ali Imran aya ta 59 ko? Alhaqqu min rabbika kenan. Kawai abin da Allah ya faɗa shine kun kasance, fa yakun. Amma kamar Ibnu Usaymin rahimahullah ke cewa in Allah ya ce kun din, zai ce kaza kasance. An ce kun ne, bi ma'ana sai a ce Isa kasance, shikenan sai a halicce shi. Ana faɗan me zai faru. Ya ce dogaro da hadisi da ke Tirmidhi rahmatullahi alaihi, hadisi na 3319, da manzo Allah yake cewa farkon abin da Allah ya halitta alkalami ne. Sai ya ce uktub, rubuta. Ya ce mai zan rubuta? Ya ce uktub ma huwa ka'in ila yawmil qiyamah. Kaga ya tambayi me zai faru, ya shiga cikin kun fa yakun. Don haka Allah ya ce halittar Isa kasance, sai ta kasance. Sai aka halicci Annabi Isa halitta lafiyayya, amma babu ƙwayar halittar namiji. Shi yasa Allah yana abun da yake so. In ka ɗauki halittar Adam, ba uwa ba uba, ba mace ba namiji. Halittar Hawwa akwai namiji babu mace. Halittar Isa akwai mace babu namiji. Halittar kadani akwai namiji da mace. Kazalika Allah ya khluqu ma yasha. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Ai Allah Allah ne. Na'am.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Wa yu'allimuhu, yana ilmantar da shi alkitaba, littafi ko rubutu, wal hikmata, da kuma hikima, wat Taurata, da kuma littafin at-Taura, wal Injil, da kuma littafin Linjila. Wa yu'allimuhu, wannan hudun wane ne? Damirun ne ya udu ila Isa. Ai wa yu'allimu Allahu Isa alkitaba wal hikmata wat Taurata wal Injil. Bi ma'ana wa yu'allimu Allahu al-Masiha Isa bin Maryam alkitaba wal hikmata wat Taurata wal Injil. Saboda mun kira sunansa a baya, aya ta 45, id qalat al mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin min ismuhu al-Masih Isa ibn Maryam. To damirin yaqulu ilayhi ne, shine wa yu'allimu Allahu al-Masiha Isa bin Maryam al-kitaba wal hikmata wat Taurata wal Injil. So zaka sai ya zama wa yu'allimuhu, Allah shine fa'ili din, sai ka kaddara Allah huwa kenan. Hu din shine al-maf'ul al-awwal. Sannan maf'ul Thani zai zama me? Al-kitaba. Maf'ul thalith al-hikmata. Maf'ul rabi at-taurata. Maf'ul sadis al-maf'ul khamis al-injil.
Mafhum? Tayyib, haka shi Annabi Isa Allah yana ilmantar da shi. Menene alkitab a nan wurin? Malamai na farko suka ce at-Taura, a suka ce Injila shine littafin da Allah ya bashi. Sai wasu suka ce a ta ya za mu yi mu ce kuma Injila bayan Allah ya ce wal Injila a ƙarshe? Ai an kira Injila. Sai wasu suka ce a wannan taukid ne na ma'ana, shine an kawo alkitab Injila kuma aka kira sunan a ƙarshe, saboda kana iya kiran abu sau biyu a jumla ɗaya. Ai yanzu a bayan mun ga sunansa da aka faɗa, an ce mai ismuhul Masiha Isa buna Maryama. Na biyu suka ce a'a, alkitab ɗin nan iya nufin rubutu ne, wanda da dama sun tafi akan wannan shine aqrabu ila sawab, saboda alkitab asalinsa almaktub ne. So da haka wa yu'allimuhu alkitaba ay alkitabata ne. Allah yana koya masa yadda ake rubutu, don ai mun ga yadda aka halicce shi daga tsumman goyo fara mai magana. So da haka yanzu a koya masa rubutu, yadda za a riƙa rubuta sako, yadda za a rubuta saƙon Allah, yadda za a rubuta saƙon da'awa zuwa ga waɗanda ake so su shigo zuwa ga addinin gaskiya. Allah yana ilmantar da Annabi Isa mai rubutu. Mafhum? Tayyib. Wal hikmata kuma yana ilmantar da shi mai al-hikima. Al-hikima shine ash-shari'a. Waɗanda suka ce al-hikima a shari'a suka ce kuma ya iya ɗaukan al-kitab shine Allah yana ilmantar da shi al-kutubus samawiyya, saboda at-Taura da Linjila ai misalai ne. Bayan su akwai Zabura, akwai suhufi Musa, akwai suhufi Ibrahim. Da haka sai mu ce wa yu'allimuhu alkitaba, sai zama sauran kutubus samawiyya gaba ɗaya, Zabura, suhufi Ibrahim, suhufi Musa, Alqur'ani da ba a saukar ba a lokacin, duka ya shiga ciki. A ka'idan tafsiri wannan ana kiransa ikhtilafu tanawwu ne. In ka zo fasara duka za ka yi, kace wa yu'allimuhu alkitaba, Allah yana ilmantar da shi rubutu da suhufi Ibrahim, suhufi Musa, da Zabura, da kuma labarin Qur'ani da za a aiko bayan shi, kayi daidai, saboda ikhtilafu tanawwu ne ba ikhtilafu tabad ba. Akwai sabanin warware juna, akwai kuma sabanin da ba warware juna yake ba, sai dai yana fassara juna. To wannan sabanin fassara juna ne, ba sabanin warware juna ba, duka ya shiga ciki. Alhikima kuma shine shari'a. Annabawan da Allah ta'ala ya turo, ya ba su littafi, yakan ba su wani sako na shari'a, na wani ilimi da mu'ujizozi da suke keɓantuwa da shi. Hatta annabin mu Allah ta'ala ya kira ba shi wannan kuma ya ilmantar da shi. Alama za ka ba mu koda misali.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Wannan zai zama Suratul Nisa aya ta 114 ba. Muhallu shahid shine ƙarshen aya: wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Wannan ana ga Annabi Musa: la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Aya ta 115 mun ga wuce kenan. Muhallin shahid, Allah ta'ala ya na aya ta 114 ta gaba da aya ta 100 da nawa? 113 da 114. Ta farko 113, wannan ta 100 da nawa? Sai dai ka daina buɗe. Ta 113 shine wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata. Ta 114 shine la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Ina muku jaraba, ina so kowa ya da kansa ne. Muhallu shahid a nan wurin shine wa anzalallahu alaykal kitaba, sai Allah ya ilmantar da kai ne alkitab, sai ya ce wal hikmata, kuma ga annabi mu.
Sai ce wa allamaka ma lam takun ta'lam, sai kuma ya ilmantar da kai abin da baka sani ba. Abin da nake so tabbatar mana nan shine yadda Allah ya ce ya ilmantar da Annabi Isa alkitabu wal hikma, haka kuma ya ce ya ba Annabi Muhammad alkitabu wal hikma. Kuma a cikin alkitab ɗin nan, bayan ilimin Qur'ani, akwai labarin abin da ya zo cikin Attaura, akwai labarin da ya zo cikin Linjila. A nan sai ga mun karanta saƙonni da dama da aka aiko Annabi Musa da shi da Annabi Isa. Kuma sai ce wa allamaka ma lam takun ta'lam, sai Allah ya ilmantar da kai abin da baka sani ba. Wa kana fadlullahi alayka azima, falalan Allah gare ka mai girma ne. Sunna ce ta Allah, dukkan annabin da Allah ya turo yakan bashi ilimi da zai fi ƙarfin sauran al'ummar da yake rayuwa da su. Me dalili? Don wannan ilimin shine mu'ujizar da ya zo da ita. Shi yasa a duk duniya babu shiriya, wallahi alim, kamar bin wahayi. Shine saƙon da Allah ya turo daga sama. Duk duniya a yanzu babu wani abin da ya kai Qur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajen shiryar da al'umma. Duk wani abu da za a yi dabara ne, amma in dai hakikanin shiriya ne, wallahi Qur'ani da sunna ba abin da ya kai su. Kuma babu abin da ke gyara duniya kamar addinin Allah, musamman Qur'ani. Idan ka duba yadda ya samu mutanen Makka da ƙiyayya da gaba, da mutanen Madina yadda ake ƙiyayya da gaba, ake yaƙi. An taɓa yin yaƙi fa akan ɗan wannan ƙabilar ya karya bulugarin miya na ɗan wannan ƙabilar. Aka yi yaƙin da aka haifi ɗaya a cikin yaƙin, ya girma, shi ma ya haihu, ya bar jikansa, jikan ya gaji yaƙi. Ba abin da ake sai yaƙi da ta'addanci. Amma manzon Allah ya zo cikin takaitaccen lokaci ya haɗa zukatan sahabbai, aka samu zaman lafiyar da a duniya ba a taɓa samun irinsa ba. Shi sa duk wanda ke tunanin wai a yanzu Qur'ani kamar muna da yan boko da wannan mentality, shi yana ga har yanzu wai Qur'ani kamar ya zama tsohon yayi ne, is outdated. Babu daƙiƙanci da ya kai wannan. In aka ce maka ka nemo daƙiƙi guda 1000, in ka samu musulmin da ke zaton wai Qur'ani bai dace da wannan zamanin ba, in ka kawo shi shi dai a matsayin 1000 za a karɓa. Babu daƙiƙanci da ya wuce wannan. Akwai zamanin da Allah bai san yana zuwa ba ne? Duk matsalar da tana nemo yanzu a duniya an yi ninkin ba ninkin ta a baya, kuma sahabbai sun yi aiki da Qur'ani ya gyara duniya. Qur'ani ya kawo zaman lafiyar da duk duniya ba taɓa ga irinsa ba. Kuma har a yanzu a gwada aiki da Qur'ani za a ga mafita a cikinsa. Ba abin da ya damu al'umma da Allah bai faɗi maganinsa ba. Shi yasa Allah yakan ba wa manzanninsa sako da za su fi ƙarfin sauran gama garin mutane, su zo da saƙon kuma in an bi su an tsira. Shi yasa in kana neman daƙiƙanci shi ne tunanin wai Qur'ani yanzu yana ga wai bai dace da zamanin ba, wai zamani ya ci gaba. Duk wayewan da ta sa kana musulmi ka wuce Qur'ani, to wannan wayewan sunanta halaka. In baka gane halaka ba, to shine ka shiga uku. Duk wayewan da ta sa wai ka wuce Qur'ani, wallahi tallahi billahi ka shiga uku. Babu kokonto akan wannan. Wayewa shine bin Allah, wayewa shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wayewa shine mu ɗauka dokar da Allah ya mana tafi kowace a duniya a wurin mu, shine wayewa. Amma kana ga yanzu wai ka fi ƙarfi saboda kayi rufin asiri, kayi karatun zamani, kana da kaza da kaza. Wataƙila karatun zamani ma baka fahimce shi ba, na kirki kai ba, kuma kai kana ga ka waye shi. Don haka shi sa Allah ya ilmantar da annabawa sako, kuma ya kira wannan ilimin falala ne. Qur'ani da Allah bai ba mu, wallahi falala ne. Yanzu da ba don Qur'anin nan fa da shirya ba, da fa yanzu ba nan muke ba. Yanzu da arama wannan duniya ne ko dan dambe ne ko da Allah. Yanzu ba don shiryar musulunci da muka gane ba, yanzu da wani na gidan garaya, wani da yana can Mami Market. Amma yanzu dubi yadda muka haɗu a nan. Kuma yadda za ka gane wai Ƙur'ani yana promoting zaman lafiya, har a yanzu duk duniya babu taron da ake yi na adadin jama'a da yawa a yi lafiya a tashi lafiya kamar taron wa'azi. Yanzu Allah kaɗai san adadin dubban mutane a nan. Ka shigo harabar masallaci ka ga motoci kamar mutane, ka je bakin hanya ka gani. Za mu zo mu yi karatu, ba wanda ya zagi kowa, kowa ya fita shi kaɗai, ya sa takalminsa ya fita, ba ruwansa da kowa, ya shiga mota ya tafi.
Ka gaya min wata harkar duniya za ta ɗan adam kamar wannan a zauna lafiya. In aka je filin ƙwallo ya ke yi da kula da ake yi a kuma ta da ƙura. Duba yaran mu marasa hankali da aka yi World Cup a nan Abuja, aka ci Najeriya, kuma suka zo suka rusa kayan. Ba na goyon bayan su, wannan rashin hankali ne da rashin tarbiyya, saboda ai dukiyar ta ƙasa ce, ba ta wani mutum ɗaya ba ne. In ka rusan sai a ɗauki kuma kuɗin baitul malin aje a gyara, kai asara. Abin da ke son nunawa da yake taro ne na ƙwallo ya aka tashi. Yanzu mun taɓa zuwa wa'azi nan ba a yi karatu ba, malam bai zo ba, ko wani abu ya faru, wani ya fasa gida sai tafi. Wannan ya nuna maka wai zaman lafiyan ana son sa, ba abun da ya kai Allah da Qur'anin Allah promote. In kaga wani ya karanta Qur'ani ya ce ta da hankali, to bai fahimci Qur'anin ba ne. Amma in ya fahimta, ba haka Qur'anin ya ce ba. Shi Qur'ani dan zaman lafiya ne, kuma abun da aka karantar da musulmai kenan. Shi yasa sai mu taru a nan dubbai mu yi darasi, sai mu tashi kaji shiru. Yau darasi na 10, akwai wanda ya zo aka bare shi? Ba a taɓa yi ba. Kuma taron Allah kowa ya zo free ne, kyauta, babu gate fee. Amma wata harkar duniya ne kaje sai ka biya. In kana zuwa irin su Madrid ko Barcelona ko Manchester ko ka je kallon Liverpool, wani wasan sai an ba da fan 500, £500. Wata kujerar ta kai haka, arhar sai ka ga sai ka ba da £100. £100 kana ba da wajen naira 70,000 ko 80. 500 kana ba da wajen naira 400,000 ko abin da ya kama ka shiga, kuma ka shigan tim da kake son sa kuma a ci su. Amma ka taba zuwa taron wa'azi aka ce nan wurin ka biya? Sannan ka taba ji kuma ka zo baka karu ba?
Allahu akbar.
Wattaura ta kuma Allah yana karantar da annabi Isa, yana ilmantar da shi at-taura. At-taura shine littafin da aka ba wa mai Annabi Musa. Akwai ababe guda uku da malamai suka ce Allah ya ce ya halitta da hannunsa, shi da kansa ya halicce su. Sai dai hannun irin namu ne? A'a, ba irin namu ba ne. Ya yake? Sai mu ce laysa kamithlihi shay'un, don Allah bai gaya mana ba, sai mu tsaya inda aka sai da mu. Kaga aya ta ɗazu da muka kira ko da cikin suratul Sad ka kira ko aya ta 75 ce bima khalaqtu bi yadayya, ya ce na halitta da me? Da hannuna. Sannan at-taura ma na cikin ababen da Allah ya ce da kansa yayi su. Har ma za ka ba mu misali.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
Jazakumullahu khaira. Wannan wani sura ne? A araban da kai malam Isa, aya ta nawa ne? Ban da shi. To na dawo kanka. Aya ta 145, haka ne. Ya gane a gane aya ta 145. Bayan ta ce qala me ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin. Ita ce 140. Kaga maganar Musa ne, ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. 145 sai ce wa katabna mai lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan kuma li kulli shay'in. Kaga min kulli shay'in kuma li kulli shay'in. Kuma ya ce wa katabna, da wannan malamai suka ce Allah ta'ala da kansa ya rubuta at-taura. Shine littafin da aka ba wa Musa alaihi salam, wal injil, da kuma littafin da aka ba wa Annabi Isa alaihi salam, shine me? Shine littafin Injila. Allah ya ce ya bashi. Arama, za ka iya ba wa misali?
ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه
Banda Malam Isa. Suratul Hadid, aya ta nawa? Kai din ba sunan ka ne ko sunan babana ne kai ko? Shi babana ne wannan. Malam Isa. 27, haka ne. Allah ya maka albarka. Kuma fa a nan wurin ya fara ƙoƙarin bin ayoyin nan gaba ɗaya. Amma ku duba yadda yake ƙoƙarin dace aya ta 27 ne a ciki. Mutum nawa ne a cikin wannan ƙoƙarin? ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل. Kaga Allah ya ce ya biyo bayan su da Isa ɗan Maryam, sai ya ce ya bashi Injila. Kaga a nan muke fahimtar asalin littafin da Allah ta'ala ba Annabi Isa shine me? Shine Injila. Wannan kuma yake ƙara bayyana mana in Allah ya turo annaba baya keɓance su da iya littafin kaɗai da ya ba su. Annabi Isa nan kaga an karantar da shi rubutu, an karantar da shi kutubu samawiya, an karantar da shi wani saƙon Attaura, kuma ga Linjila da gaba shi. Mu annabin mu a ciki wurare da dama Allah zai ishara ga hukuncin Linjila ko kuma na me? Na Attaura, ya tabbatar mana wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Wannan cikin Suratul Safi kenan ko? Aya ta nawa? Aya ta 5. Wannan gidan kowa akwai kenan. Ta biyar ne? Ta biyar ko ta shida? Ta shida ne, haka ne. Muhallu shahid a nan wurin, kaga a cikin Qur'ani an ba mu labarin ne Attaura, an ba mu labarin Injila, an ba mu labarin Zabura. Allah yakan ilmantar da annabawa. Mai dalili? Saboda saƙon annabawan guda ɗaya ne, ba a buƙatar wani annabi ya zo ya warware saƙon wani annabi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wallahu ta'ala.